Za mu using GIS app. Duk inda mutum yake tunanin za mu gane gininsa yana da approval ma ba shi da ita. Ya biya kuɗi, bai biya ba, duk za a gani. Za a fara a shago yake da shi, menene, duk yanzu tsarin da ake na automation NUBDA kuma alhamdulillah mai girma gwamna an sahale, ya sahale mana, kuma an sa shi a budget fara. Yanzu abin da ake ƙoƙari a kenan, wannan zai daɗa taimaka because za a dinga using satellite ne, GIS, ana gano ko ina location da an yi beaming time to time. Maybe abin da muka yi beaming a sati ɗaya, Monday ko Laraba ko a sau biyu, we can use the satellite a Kano saboda cost ne.
And now.
Da za ka fara rayuwa mai kyau.
Ranka ya daɗe, na san akwai ma'aikatu da yawa a wannan gwamnatin. Hukumomi da ma'aikatu suna nan da yawa.
Gaskiya.
To amma sai a ji kamar ko an fi jin amo ko kaɗai kuke amo, ko don kuna da alaƙa da gidaje ne da al'umma kai tsaye, ko a'a wani tsari kuke da shi a ma'aikatanku wanda suke da ainihin mu'amala da jama'a ta yadda dole aka fi samun jin amanku?
To alhamdulillah, ka san duk abin da aka ce ya jimbanci has to do with ƙasa, to almost muhalli da wato kowa fa Yana ciki, tun daga yaro har babba, babu mai magana wanda kowa zai so To ƙarshe gida za a to shi yasa sai ka ga cewa alhamdulillah wannan ya taimaka sosai, muna da mu'amala da kowa.
yana ciki. da kowa ƙarshe dai gida zai koma.
Wala Allah mutum mai ƙaramin ƙarfi ne, mai arziki ne, basarake ne, mai mulki, duk sai kaga yana has to do ta ta'ammali da ƙato. Dole zai zo ga abin da ya kamata a yi, ko zai ga abin da yake so yi, ko ga project zai, ko ga kaza. To shi yasa kaga muke da wannan aka fi jin mu din. Sannan kuma alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, da kyakkyawan mu'amala da ku da jama'a, wannan shi ma yana ya daɗa taimaka mana, ana daɗa jin mu saboda aikan da ake ta yi. Kuma alhamdulillah koyaushe kuma nasara muke ta samu a kai, insha Allah.
Ranka daɗe, kusan a baya sai a je a ce a tsaya da gini, wani sai zo ce ba wanda ya isa ya hana ku ci gaba. Ka ce kuma wannan lokacin ba alfarma, ka samu irin wannan matsalolin haka ko?
To mutum ai akwai wanda suka gwada da za su a ce su gaya ma mai suka ɗan shiga, wanda inda ba don la'akari da wasu abubuwa ba, da yanzu an fara yawancin sa musu misali mutane sun sa. Don yanzu abin da aka ɗauka, duk wanda aka kai za mu kira ku 'yan jarida da masu yaɗa labarai duk su gani ga abin da wane ya yi, ga abin da Yes, a kotun.
Kotu? Au.
Daga nan kuma ga yanda aka yanke hukunci.
Wani zai ce akwai hadda kotu kenan aka nan.
Eh, hadda kotu an kama ba mu designated court, amma za mu sun ba mu su court na manta number su.
Za a ƙaddamar kenan.
So suna nan courts guda biyu wanda za a duk case ɗinmu nan za a kai. To kuma da an je is an accelerated trial, nan da nan za a gama. Shine.
Amma ba a gida za a riƙe ba?
A insha Allah, a inda mutum da to ga alhamdulillah mutane sun gani wanda da aka kama yanzu alhamdulillah.
A ce laifin ku ne misali.
Yanzu alhamdulillah zan baka misalai, akwai sites da muka yi sealing, aka je aka yi, ka je ka gansu manya-manya ne a cikin garin nan. Ka duba Ahmadu Bello, akwai hotel da ake gina opposite library, ina tabbatar ma shekararsa ɗaya a rufe.
Har yanzu?
Yes, kuma da aka kama ga kuwa sun bi doka. Kuma in ka je cikin nan baya akwai site da muka yi sealing, ya fi shi ma watanni 5 ko a haka.
Kuma kuna kewayawa ku
In ka je ana kewa, ana sabai duk wanda aka ga motsi kama shi za a yi.
Ni wani abu da yake ban mamaki.
Yanzu ka je kan Hospital Road ne, ga sunan akwai several site za ga mun da ta yi sealing kuma ka ga ba activity a jan.
Abin da yake ban mamaki, sai in ga wani gurin ba ku kai ku shiga gurin ba, ya kuke samun wasu bayanai ne? Sai in kun je kun gano.
To shi ne kaga muna da zonal officers, muna da sector officers, muna da su development control marshals da ake kewaya a wannan. Kuma in Allah da ma yanzu abin zai daɗa ƙarfi saboda abubuwa biyu da muka introduce. Insha Allah, na ɗaya za a samu babura
Na ma'aikata.
Na ma'aikata da yawa da za a baza su all the 44 local government, za a dinga kawo wannan rahoto. Sannan na biyu akwai abin da muke kira automation na NUBDA, wanda yanzu yana cikin budget, za a fara shi in Allah da kwana.
Kamar ya automation?
Automation za a mai da ita, za mu using GIS app. Duk inda mutum yake tunanin za mu gane gininsa yana da approval ma ba shi da ita. Ya biya kuɗi, bai biya ba, duk za a gani. Za a fara a shago yake da shi, menene, duk Yanzu tsarin da ake na automation NUDA kuma, alhamdulillah, mai girma gwamna an sahale, ya sahale mana, kuma an sa shi a budget fara. Yanzu abin da ake ƙoƙari ake nan, wannan zai daɗa taimaka because za a dinga using satellite ne, GIS, ana gano ko ina location da an yi beaming time to time. Maybe abin da muka yi beaming a sati ɗaya, Monday ko Laraba ko a sau biyu, we can use the satellite a Kano saboda cost ne. In ka ce za ka yi ta 247, za ka dinga biyan kuɗi na abin nan. To don mu rage cost ɗin, za mu dinga ko sau biyu, sau uku a sati. To zai taimaka sosai. Duk inda yake ana beaming Kano, za a ganta zoom, za a gani nan ana activity, nan yana activity, sai kawai mutum ya ga an dira.
Amma wani zai ce irin wannan tsare-tsare an fi ganin sa ƙasashe da suka ci gaba.
To ai shi yasa
Wa yake kasu ne ko duk ƙoƙarin ka ne a matsayin
To alhamdulillah, to ai shi to ai da abin da ake buƙata kenan. In dai an so mu an sa ka a matsayi kamar abin da na gaya muku a baya, to sai ka duba ka ga menene na daidai, menene kuma ake yake tafiya da zamani, me wasu ƙasashen suke, kai ma ya za ka ɗaukaka garinku da ƙasarku ta kai wannan level ɗin. To duk wannan abun fa is very simple. In aka yi, ba mai wanda ya fi jin daɗin abin irin shi al'ummar Jigawa. Su za su fi mora. Na ɗaya, za a samu security, za a samu tsaftar gari, za a samu komai orderly, da duk wannan hayaniya, chaotic abubuwa, cututtuka mai za ga duk sun kawo in aka yi tsari na abin aka bi shi. Sannan kuma za ga cewa sun bi doka da oda. Yau kana da takardarka ta ce shi da komai ya cika, kai kanka za ka fi samun nutsuwa da iyalinka da komai a gida a zo. Ba a zo a ce ma kaza ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, hankali ya tashi. Kaga duk babu daɗi. In office ne kake running business, shi ma ai za ka so a ce comfortably kana da shi. In factory ne, komai a ce takaddunka sun cika. Shi ne ya zama kai cewa ka zama ɗan ƙasa mai bin doka da ƙa'ida. Kamar yadda hukumar haraji misali, a ƙa'ida me yasa aka sa irin wani abubuwa? Yau za ka tsaya takara ko misali a ɗan siyasa, in baka da haraji za a ce kai you are not a good citizen kenan.
Sai ka
Ko kotu yau misali, akwai cases, duk wata conventional court ta duniya, in aka je a ce misali yau mutum ya laifi, sai aka duba, judges suna duba duk irin nan, a wannan mutum ma da aka kawo ƙara yana biyan haraji, yana bin dokoki, duk komai.
A ƙara ɓallo masa.
Ce eh, sai su ce wannan maybe tsautsayi ne dai, akwai wani problem. Duk mutum da zai zo ya dinga bin record, komai ya biya harajinsa, ya biya kaza, ya biya gwamnati kaza, komai zai ya bi shi daidai, ground rent ne, menene, duk yana biya.
Takardun gida.
To in kaga an zo an dan samu irin wannan matsala, za su ba sai kaga alƙalan ya samu tausayi, a sun san akwai dalilin da ya faru. Ba wai haka duk mutum da yake bin doka yake bin haka, kuma gwamnati take karuwa da shi, a samu revenue, a samu komai, ya biya harajin, sai za ga sun ce kai akwai matsala, sai ka ga ya samu wani leniency. To amma haka tarar babu, a kawai abu ne ka gani.
Sai a ce dama Ai masa hukunci.
Yawa, so shi yasa ka ga haka. Su wannan cutting corner sun ba su da amfani.
To ranka
Ka bi doka kai komai ya fi kwanciyar hankali, kuma har ga Allah ka sauke hakkin ka. Ran gobe kiyama Allah ba zai tsaya tuhume ka ba, ya baka ba gwamnati hakkin ta ba, ya baka ba kaza ba, because da wannan abin da ake biya.
Wato sai Allah tambayi wanda bai ba gwamnati hakkin ta ba shi ma.
Yes, gwamnati za ta ba so. In shugaba yanzu ba a baka abin da ya za a tambayi, za a ci To kai ma kuma akwai alhaku da za a ce gashi, ka biya wani diya ko dan ba diya ba, kai wani Haraji da za a yi taimaka a gyara ma ruwa ko a gyara asibiti, a yi kaza.
Sosai. Ko haraji. Asibitoci.
To baka biya ba, to kaga dole a tambayi wanda kuma kana da shi, wani yana da shi. In baka biya ba, to ita gwamnatin ta za ta samu ita kuma ta yi aikin, har kuma wanda ba shi da shi ya amfana? Kaga to
To ranka ya daɗe, ni saƙonka na ƙarshe a wannan shiri namu, duk da dai a shiri na gaba za mu kalli kuma masu ƙananan masana'antu da ƙananan gine-gine, su kuma ya za ku jawo su a jiki su ma fahimci yadda za su so, tun da mataki-mataki ne abin. Akwai manya, akwai na tsakiya, akwai ƙanana.
Haka ne.
In Allah da shirye-shiryen mu na gaba su ma sai mu kalli.
akwai su insha Allah. Ko a yanzu ma kafin ka fara, akwai tsari da aka yi musu masu ƙananan masana'antu.
Su ma.
Akwai layout da za ga yi ƙanana ƙanana wanda za a sa small medium, wannan na kamar su medan ɗin nan. To akwai layout wanda za a ba su dan plot, a fitar da kamar rukunin su, area da za su yi.
Tallafi
In ka duba kaya kamar shara, za ga ai manya-manyan masana'antu.
Sosai.
To akwai za ga kuma section da za a ware na matsakaita, wanda girman filin su ma daban. Wancan an ba shi hekta 1, shi za ga shi bai fi rabin hekta ba ko Wani abin nan ko a square meter 3,000 ko wani abu dai haka wanda gashi zai isa ya duk akwai tsarin da aka yi musu, kuma duk akwai zanukan taswirorinsu a ƙasa, insha Allah za a yi.
To nan gaba kenan insha Allah cikakken bayani.
Nan gaba duk za mu ba ku Cikakken bayani.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ko kana son ka ci wani abu da haka Sako na ƙarshe dai ga al'ummar jihar Kano, musamman haɗin kai da kace suna ba ku.
Sai sallama. Alhamdulillah muna
Da an ga tsakaninku da al'umma kun yi haka, amma kamar yanzu
gaskiya kowa yana fahimtar mu, kuma muna daɗa yi wa al'ummar jihar Kano masu albarka godiya da haɗin kai da suke bamu da abubuwa. Za ka ji su da kansu, za ga sun rubuto ga complaint.
Da kansu?
Eh, da kansu, ga wane ya yi kaza, ga wane ya zo yana tare mana titi, ga kaza. To kaga abu ne mai kyau wanda mai kwanda a bari kawai. So kaga abu ne mai kyau wanda da sun faɗa da mu ba mu hankalin bai kai wajen ba, ko ma'aikatan ba su je ba, ko ba a yi wannan ba, sai ga takarda ta zo. Wala to kaga abin sai mu ci gaba da haka insha Allah, shine za mu kai garinmu da ƙasarmu da jihanmu.
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun yunkuro, Allah mamallaki na da